Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah, nabina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah da ya ƙara haɗa mu a wannan majalisi mai albarka. Yau Litinin 17 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan Afrilu shekara ta 2022. Kuma har yanzu dai muna cikin tafsirin Suratul An'am daga cikin littafin Kifayatu Du'afa'i Sudan fi bayani tafsiril Qur'an, wallafar Sheikh Abdullahi ibn Fodi rahimahullahu ta'ala. Jiya mun tsaya akan tafsirin aya ta 63 ko? Yau bi iznillahi za mu tashi daga kan aya ta 64 daga wannan sura. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. وكذب به قومك وهو الحق. قل لست عليكم بوكيل. لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون.
Har yanzu dai maudu'in surar yana ta maimaituwa, wanda shine kafa hujja akan mushrikai waɗanda suke inkarin addini gaba ɗaya, wanda kuma daga cikin muhimman abubuwan da suke inkari a cikin addini akwai tashin alkiyama da kuma inkarin cewa Allah shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya. To Allah maɗaukin sarki yana jan hankalinsu, yana kafa musu dalilai ƙarfafa, dalilai na hankali wanda in sun yi amfani da tunaninsu za su iya ganowa, da kuma da dalilai na naƙali wanda in Allah ya cusa musu basira za su ƙara fahimtar Allah su san shi. To a cikin waɗannan jerin ayoyi akwai muzantawa ga mushrikai waɗanda suke haɗa Allah da bauta, suke bautatawa gumaka koma bayan Allah. Allah ya ce musu qul man yunajjikum min dhulumatil barri wal bahr, kace da su, shin waye yake tseratar da ku ne daga cikin duhunnai na tsandauri na filin ƙasa, wal bahari, da kuma duhu da yake cikin kogi? Ma'ana idan kun shiga cikin rintsi, Sawa'un rintsin a tsandaurin ƙasa kuka shige shi, wa kuke kira ne in ba Allah ba? Wataƙil wannan rintsin Allah maɗaukakin sarki zai aiko da wani bala'i a ban ƙasa, kamar misali girgizar ƙasa ko wani bala'i mai kama da haka. To idan wannan abin ya zo, wa ake kira ne, in ji Allah? Ko kuma a cikin ruwa, lokacin ana cikin jirgin ruwa, waɗannan tsanance-tsanance in sun zo da tsorace-tsorace in sun tunkaro ku, Allah maɗaukin sarki yake cewa tad'unahu, a wannan halin kuna kasancewa kuna kiran Allah tabaraka wa ta'ala tadarruan, kuna masu tadarru'i, kankan da kai, wa khufiyatan, kuma kuna ɓoyewa. Ma'ana kuna haɗa abubuwa guda biyu wanda kowane abu ɗaya daga ciki ina ɗaya daga cikin sharaɗan amsa addu'a. Abu na farko shine ƙanƙan da kai, tadarru'i, ma'ana lokacin da za ka yi addu'ar ya zama da gashi kana bayyana addu'ar amma kana ƙanƙan da kai, kamar ka ce ya Allah ka yaye mun bala'i da nake ciki, yanayinka daga an kalle ka an san da gaske kake. To wannan shine tadarru'i, an bayyana. Wa khufiyatan, kuma kuna kiransa a ɓoye, addu'ar kuna haɗa ta fili da ta ɓoye. Kuma Allah maɗaukin sarki yana so daman ayi waɗannan. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'a inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. To Allah maɗaukin sarki ya ja hankalinsu cewa idan an shiga bala'i, sawa'un a ban ƙasa tsandaurin ƙasa ake ko kuma a cikin ruwa, waye wanda suke kira ɗin nan suke ce masa la'inan jaitana min hadhihi, lallai idan ka tseratar da mu daga waɗannan duhunnan, daga waɗannan tsorace-tsoracen da muka tsinci kanmu a cikinsu, lanakunanna minash shakirin, lallai za mu kasance daga cikin masu godewa ni'imar Allah, za mu kasance daga cikin masu imani. To mecece amsar? Wa suke kira? Allah suke kira. Wa suke addu'a idan sun shiga tsanani, tare da cewa suna da abokan tarayya a halin tsanani? Wa suke kira? Allah. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce qulillahu yunjikum minha, ka ce musu Allah shine yake tseratar da ku daga cikin wannan duhunnai da kuma tsanance-tsanance, wa min kulli karbin, kuma Allah shine yake tseratar da ku daga kowane baƙin ciki da ɓacin rai da damuwa wanda ma ba irin waɗannan ɗin ba. Duk damuwa ta yau da gobe, to Allah shi yake tseratar da ku. Amma abun mamaki, idan ya tserar da ku, thumma antum tushrikun, sai kaga ku mushrikai ɗin nan kuna haɗa wani bauta da Allah tabaraka wa ta'ala, ba kwa ɗayanta Allah mai girma da ɗaukaka, ballantana ma ku gode masa a cikin ni'imarsa. To babu shakka wannan kira ne ga mushrikai masu hankali, cewa in dai akwai wanda suke kira shi kaɗai lokacin tsanani da lokacin bala'i kuma ya yaye musu, to in suna da hankali lokacin ma da ba tsanani ba shi ya kamata su kira. To ba ma addu'a kaɗai ba, du'a'ul mas'ala, domin du'a'i kashe biyu ne, akwai du'a'ul mas'ala, akwai du'a'u ibada. To du'a'ul mas'ala shine ka roki Allah ka ce ma kaza, ko ka roki Allah ka ce ya yaye ma kaza. Du'a'u ibada kuma shine ka bautata wa Allah. To dukkan waɗannan nau'o'i na addu'a, inda hankali, in mushrikan nan sun yi amfani da kwakwalwarsu, tunda shi kaɗai suke kira lokacin tsanani, to lallai shi ya kamata su kira lokacin a yalwa, kuma shi ya kamata su bautawa, su ɗayanta shi, kada su yi tarayya da shi ta komai. Sannan Allah ya ƙara cewa qul huwal qadiru ala an yab'atha alaikum azaban min fawqikum. Wannan kuma tsoratarwa ce Allah yayi ga ɗaukacin al'umma har musulman nasu. Allah ya ce ka gaya musu Allah shine mai iko, kuma ko kanku kun san cewa Allah mai iko ne akan komai. To don haka yana da iko ala an yab'atha alaikum azaban min fawqikum.
Allah yana da ikon ya aiko muku da azaba daga saman, kamar Allah maɗaukin sarki ya aiko da iska daga sama, ko ya aiko da ruwa daga sama wanda zai zamo bala'i, ko ya aiko da tsawa daga sama. Duk yana daga cikin azaba da Allah yake turowa daga sama. Ko kuma ruwa kamar ruwan dufana, ko tsawa, ko iska, ko duwatsu, wanda duk wannan Allah ya azabtar da al'ummai kafin mu da irin wannan azabu. Aw min tahti arjulikum, kuma ka ce musu Allah mai iko ne da ya aiko muku da azaba daga ƙasan ƙafafuwanku, ma'ana daga ƙarƙashin ƙasa. Kamar Allah maɗaukin sarki ya aiko azaba daga ƙasa kamar kisfewa, kamar yadda aka kisfe a ƙaruna, ko kuma algarak, limewa cikin ruwa, kamar yadda aka limar da Fir'auna da mutanensa. To kaga wannan azaba ce min tahti arjulikum. Aw yalbisakum shi'an. Idan Allah bai muku waɗannan azabobin ba, to Allah maɗaukin sarki daga cikin azabarsa zai iya cuɗanya ku ku zamo ƙungiyoyi daban-daban masu soye-soyen zuciya mabambanta. Kowanne yana da ƙungiyarsa, kuma kullu hizbin bima ladaihim farihuna. Dan haka kowa idan ya ja daga a ɓangarensa ba zai saki ba, wannan abin sai ya jawo ayyaki. Ma'ana Allah maɗaukin sarki in ya ga dama zai iya aiko da azaba daga sama, in ya ga dama zai iya aiko da azaba daga ƙasa, in ya ga dama zai iya gwara kanku ya zama na ba kwa fahimtar juna, an ƙi sabon laluma da zaman nutsuwa da zaman fahimtar juna, ya zama kwata-kwata ba zai yiwu ba. Shi ma wannan nau'i ne na azaba. Ya zama na gashi kuna zaune amma ra'ayoyinku mabambanta, kuma da a cikin ra'ayoyi mabambanta wani zubin akan samu fahimtar juna a zauna lafiya. To Allah in ya ga dama sai ya zama ga ra'ayoyin mabambanta kuma a kasa samun fahimtar juna, wannan bambance-bambancen ra'ayoyin ya sa a dinga yaƙi, Allah ya gwara kan mutane ai ta yaƙi yaƙar juna. To shi ma wannan nau'i ne na azaba da Allah idan ya ga dama yake yi. Wa nudhika ba'dakum ba'sa ba'd, Allah yake cewa mu ɗanɗana wa shashinku wato tsananin shashi ta hanyar yaƙi, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam aka rawaito da Allah maɗaukin sarki yake qul huwal qadiru ala an yab'atha alaikum azaban min fawqikum, sai ya ce a'udhu bi wajhika ya rab, Allah ina neman tsari kada ka aiko mana azaba daga sama. Sai aka ce aw min tahti arjulikum, shi ma ya ce a'udhu bi wajhika ya rab, Allah ina neman tsarin ka kada ka aiko mana azaba daga ƙasan. Sai Allah ya ce aw yudhika aw yalbisakum shi'an wa yudhika ba'sakum ba'sa ba'd. Ana saukar da wannan sai manzo ya ce hadha ahwan, wannan din shine yafi sauƙi da a ce an cillo azaba daga sama ko an bullo daga azaba daga ƙasa. To abin da yafi sauƙi a cikin waɗannan guda ukun shine a haɗa kan al'umma ya zama ba fahimtar juna, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Bukhari wanda Jabir ɗan Abdullahi ya rawaito, yake cewa lamma nazalat hadhihi al-aya qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama a'udhu bi wajhika. Yayin da kuma aw yalbisakum shi'an ta sauka, sai ya ce hadha ahwanu. Kuma Muslim ya rawaito a cikin hadisi cewa manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce sa'altu rabbi thalathan fa a'tani thintaini wa mana'ani wahida. Sa'altu rabbi alla yuhlika ummati bisanati fa a'taniha, wa sa'altu rabbi alla yahlika ummati bil gharaqi fa a'taniha, wa sa'altuhu alla yaj'ala ba'sahum bainahum famana'aniha. Yake cewa inji manzo sallallahu alaihi wasallam, na roki Ubangiji abu guda uku da aka saukar da wannan ayar. Yace na roki Ubangiji kada ya halakar da al'umma ta da fari, Allah ya hana ni. Yace na kuma roki Allah kada ya halakar da al'umma ta da nutsar da ita a cikin ruwa, shi ma Allah madaukin sarki ya bani.
Mana na farko cewa kada a halakar da su da fari, Allah ya bani shi. Na biyu, kada a halakar da su da limewa, shi ma Allah ya bani shi. Amma na uku ya ce na ƙara roƙon Allah bayan wannan ayar ta sauka. In ji manzo ya ce, na ce ya Ubangiji kada ka sanya fitinar al'umma ta tsakaninsu. Sai manzo ya ce sai Allah bai bani wannan ba. Wannan shi yasa sa'i da lokaci zaka dinga ganin a cikin al'ummar musulmi akan samu bambancin ra'ayin da yake kawo ai ta kashe-kashe ma, ai ta samun fahimtar juna, saboda manzo sallallahu alaihi wasallam in so samu ne da Allah ya bashi abin da yake so ga baki ɗaya zama har wannan ɗin ma ba za a yi ba. To amma Allah maɗaukin sarki cikin hikimarsa da wato ƙaddararsa ya ƙaddara cewa ba za a zauna a samu fahimtar juna dindindin tun daga farkon duniya zuwa ƙarshen ta tsakanin al'ummar musulmi ba. A sa'i da lokaci wani zubin za a samu fahimtar juna, wani zubin kuma ɓangarori daban-daban na al'umma za su iya yin saɓani. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ya ce unzur kaifa nusarrifu layati, ka duba yaya muke bayanin ayoyi daki-daki wanda suke nuna ikonmu in ji Allah, la'allahum yafqahun, domin su samu fahimta mai zurfi su mushrikan nan su gane cewa abin da suke kai na shirka ba daidai ba ne, bata ne, su dawo kan hanya. Allah ya ce wa kazzaba bihi qaumuka, haƙiƙa mutananka Qurayshawa sun ƙaryata da Qur'ani, ko kuma sun ƙaryata azabar kabari, ko kuma sun ƙaryata azabar da za ta wakana ranar gobe alkiyama. Wa huwa alhaq, bayan alhali wannan alqur'ani da kuma bayanin azabar da za a azabtar da mushrikai wannan abu ne tabbas, haƙiƙa ne, zai kasance ba makawa. Qul lastu alaikum biwakil. To tunda sun ƙaryata, sai Allah ya ce da manzo ya ce musu ni ɗin nan fa ni ba wakili ne akan ku ba, ba na kiyaye ku na dinga bin ku daga duk abin da kuke yi. A'a, kadai ni abin da nake yi shine gargaɗi nake yi, kuma na umarce ku da abin da Allah madaukin sarki yake so. Likulli naba'in mustaqar, Allah ya ce kowane labari da ka gani an bayar to yana da mustaqarrun, lokacin da wannan abin zai faru ya tabbata. Abin nan da ake ba da labarinsa a cikin ayoyin Alƙur'ani na cewa za a yi tashin alkiyama, na cewa za a azabtar da mushrikai, na cewa za a ni'imta muminai, to wannan labarin akwai lokacin da zai zo ya tabbata ba makawa. To kuma daga cikin abin da zai tabbata akwai azabtar da su mushrikan nan da ake ta jayayya da su. Allah sai ya ce wa sawfa ta'lamuna, da sannu za ku san haka idan wannan abin ya faru. Wannan aya ita ma ta yi daidai da faɗin Allah da yake cewa hal yanzuruna illa tawila yawma yati tawiluhu yaqulu alladhina nasuhu min qablu qad ja'at rusulu rabbina bil haqq fahal lana min shufa'a fayashfa'u lana aw nuraddu fana'mal ghayra alladhi kunna na'mal qad khasiru anfusahum wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Wallahu ta'ala a'lam.
وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره، وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون. وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا. وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع. وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها. أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina, idan ka kalli waɗanda suke kutsawa a cikin ayoyinmu, kutsawa ba ta fahimta ba, kutsawa ba ta kai kawo da tadabburi a cikin ayoyi ba, a'a, kutsawa ta ƙaryatawa, kutsawa ta izgili. Domin ka san shi ayoyin Alƙur'ani akwai waɗanda suke tsayawa bil haƙƙi suna neman gaskiya, su karanta su, su nemi ma'anoninsu don su yi aiki da su. Akwai kuma waɗanda suke ba da lokacinsu su tsaya su fahimci addinin musulunci, amma ba don komai ba sai don su kawo shubuha, sai don su yi izgili da su. Waɗannan mutanen kuma an same su tun zamanin annabi, kuma a cikinsu akwai mushrikai da kuma banu Isra'ila, kamar yadda Allah maɗaukin sarki yake cewa samma'una lil kadhibi akaluna lisur. Suna zuwa su saurari alqur'ani, amma suna sauraron sa ne dan su ƙaryata shi. Kuma har yanzu akwai masu koyan arabiya da harshen larabci, suna kashe maƙudan kuɗi, kuɗaɗen da muke kashewa don mu ba wa mutanen mu scholarship, mu je mu koyo ilmai daban-daban, abin da ya shafi addini da abin da ya shafi harshen larabci da abin da ya shafi sciences da abin da ya shafi art. To su mutanen Turai a yanzu ko tun dama suna kashe irin wannan kuɗin a zo ƙasashen musulmai, musamman ƙasashen larabawa, su turo mutanensu su iya larabci kuma su koyi addini ba don komai ba sai don su sa shubuhoyi a ciki. Wannan sana'a su ce. Da irin wannan ne aka samu manya-manyan orientalist, su ne turawan gabas 'yanci ranar addini, wanda za ka yi mamaki irin kutsawar da suke wajen ilimi da irin rubuce-rubucen da suka yi. In ka kalli rubuce-rubucensu za ka yi mamaki. Wasu Allah yana ba su haskaka zuciyarsu ga abin da aka turo su su yi, amma daga bisani sai su kyala wannan abin sai su rungumi gaskiya. Wasu kuma suna nan akan bakansu, wanda sun yi abubuwa da yawa. Akwai su da yawa, akwai irin su Karl Brockelmann, wani babban ɗan ciranin addini ne, orientalist. Ya rubuta littattafai sun fi mujalladi 100 da harshen larabci, kuma daga Germany aka ɗauki nauyinsa. Ya je ƙasashen larabawa ya fahimci larabci, ya yi karatu sosai. Kai a Ingila yanzu akwai School of Orientalists, wanda kawai sakafar mutanen larabawa ake karanta. Su in za ka sai abu kasan da gaske suke. Wato to irin waɗannan akwai su da yawa. Akwai wanda Allah ya haskaka zuciyarsu suka karɓi musulunci. Akwai wanda suna nan har yanzu akwai ɓurɓushinsu suna sanya dafi a cikin sha'anin addinin musulunci. Kai wanda ya yi al-mu'jamul mufaharas, Winsik sunan shi, wanda ya yi wannan littafin da aka hidimtawa hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu in kana son kai takhrijin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam, to kana buƙatar wannan littafin. To orientalist ne, dan ciranin addini ne. Sunan littafin al-mu'jamul mufaharis. Yana daga cikin littattafan da suka fi kowanne kawo ilmai na yanda za ka yi takhrijin hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam. To almuhim, abinda nake so na faɗa shine masu karantar addini, masu kutsawa cikin ayoyi, akwai masu kutsawa da kyakkyawan niyya, akwai masu kutsawa asali daman dan su ƙaryata addinin musulunci. To wanda suke zamanin annabi, wanda suke kutsawa cikin ayoyin alƙur'ani dan su ƙaryata, Allah sai ya ce da manzo ga yanda zai mu'amala da su.
Yace wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina, idan kaga waɗanda suke kutsawa cikin ayoyinmu ta hanyar ƙaryatawa da izgili, to fa a'rid anhum, ka bijire musu, ka kautar da kai ga barinsu, kada ka zauna da su. Wannan yayi daidai da irin faɗin Allah da yake cewa wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hi ahsan illa alladhina zalamu minhum wa qulu amanna billadhi unzila ilayna wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahid wa nahnu lahu muslimun. To kuma wannan hanyar ta cewa idan ka ga masu kutsawa ka kau da kai gabaransu, ita ce hanya mafi kuɓuta muhawara da su ko muƙabala. Ba sa shiriya. Abu na gaba, sai su sa shubuha a cikin al'ummar musulmi. Wannan shubuhohin nasu za su dinga yawo. To wannan abun shi yasa zaka ga tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam har kawo yanzu ba a rasa waɗanda ba sa wato hawan ƙawara ga addini. An same su da yawa tun a zamanin Annabi, amma galibi ba a hakaito cewa an ta zaunawa ana muƙabala da su ba. A'a, ana ƙyale su ne, wannan shubuhoyin nasu da komai da komai, sai faɗin Allah ya tabbata a kansu, fa amma zabadu fa yadhhabu jufaa wa amma ma yanfa'u an-nasu fa yamkusu fil ard. Su shubuhoyin nasu su ne zabad din, su ne kumfar, sai ya tafi a banza. Don haka har yanzu ba ka taɓa samun wani littafi da aka hakaito shubuhohin waɗanda suke faɗa da addini ba a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gaba ɗaya tarihin su ya kau, ko zamanin Khulafa'ur Rashidun, tare da cewa akwai su. To don haka malamai suke ganin cewa duk masu yaɗa shubuha a cikin addini dan a ruɗa al'ummar musulmi, to hanyar da tafi shine fa'arid anhum ɗin nan, a kau da kai gabaransu, kada a ba su wani muhimmanci. Da sannu a hankali wannan hujjojin nasu za su zagwanye, hatta ya huɗu fi hadithin gairi, a ƙyale su, kada a kula su har sai sun kutsa a cikin wata magana daban, ba kutsawa cikin ayoyin Allah da ƙaryatawa da izgili ba. Allah ya ce wa in ma yunsiyannaka shaytanu, idan shaydan ya mantar da kai ka zauna tare da su, to fala taq'ud ba'da dhikra, idan ka tuno cewa ga abin da suke yi, to kada ka zauna bayan ka tuno da wannan abin, kada ka zauna ma'al qaumi zalimin, tare da mutane azzalimai. To wannan abin da aka faɗa mana ɗin nan hanya ce wace take tafi aminci. To amma wasu kuma suna ganin duk masu kutsawa a cikin ayoyin Allah ba laifi a tsaya a yi dogon bincike, a ƙure musu gudu a cikin shubuhohin nasu, a zo a yi muhawara da su, a kakkaɓe duk abin da yake musu hayaƙi a cikin zuciyarsu domin a nuna wa al'ummar musulmi gaskiya. To an samu zarata masu bincike mai zurfi, kamar yanzu a wannan zamanin akwai su, akwai kiristoci wanda suna da tashoshinsu, suna warewa don yaɗa shubuha a cikin addinin musulunci. To an samu zaratan musulmai su ma wanda suke mayan musu da martani. To an samu wannan, to babu laifi, wannan hanyar tayi. To a nan wajen Allah maɗaukin sarki laifi ɗaya ya faɗa, cewa idan ka ga wanda suke kutsawa a cikin ayoyinmu, fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadisin ghairi. Kutsawa aka ce, kutsawa ta ƙaryatawa da izgi. To amma ba sai lalle kutsawa ba. Idan ka shigo cikin mutane kaga kamar misali suna yi da mutum, kaga shi ma laifi ne, amma ba kutsawa cikin wasu ayoyi ba. Kaga suna bayyana fasadi da fasikanci, kaga shi ma laifi ne. Suna yin abin da Allah baya so, kowane iri ne, misali ba sai lalle kutsawa ba. To nan ma malamai sun ce in za ka iya hana su ka hana, in ba za ka iya ba to fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadisin gairi, duk wannan abin zai shiga. Allah ya ce wa imma yunsiyannaka shaytan fala taq'ud ba'da dhikra ma'al qaumi adh-dhalimin. Sai ya ce wa ma 'ala alladhina yattaquna min hisabihim min shay. To wannan aya wasu malaman sun ce a bayan an saukar da wannan ayar sai al'ummar musulmi suka dinga cewa Idan duk sanda suka kutsa cikin laifi ya zama na za mu dinga tashi, ba za mu zauna a wajensu ba, to a lokacin a Maka su kafiran suna da yawa. In dai aka ce haka za a yi, to cikin masallacin Ka'aba ma ba za mu iya shigowa ba, ba za mu iya ɗawafi ba, ba za mu iya yin sallah a cikin masallaci ba, saboda lokacin Ka'aba ba a harrare ta daga mushrikai ba, suna da damar su shiga su yi abin da suke so. Sai suka ce in haka ne to za a ba su dama komai ya zama nasu ne. To da haka suka faɗa haka, sai Allah ya saukar da wannan ayar cewa wa ma'alal ladina yattaquna min hisabihim min shay'in walakin dhikra la'allahum yattaqun. Wato waɗanda suke tsoron Allah, a hisabun waɗannan mutane masu kutsawa a cikin ayoyin Allah baya kansu. Ma'ana in ka ji tsoron Allah ka zamana ka zauna tare da su, amma ba za ka kutsa ba saboda larura ce ta sa ka zauna da su, to babu wani abu. In dai ka yi musu gargaɗi ba su daina ba, to babu wani abu akan ka. Shi yasa ma Allah ya ce walakin zikira, sai dai idan ya wajaba ko kuma larura ta sa da zaka zauna da su, to wajibi ne ka kula da yi musu wa'azi, ka kula da yi musu gargaɗi, kuma ka kula da bayyanar da ƙi ga wannan abin da suke yi, la'allahum yattaqun, la'alla ko su masu kutsawan nan cikin ayoyin Allah za su ji tsoron kutsawa ɗin. Shi yasa aka ce ya kamata ga dukkan mutum musulmi ya dinga kamanta wannan ayar tare da in ya tsinci kansa tare da mutane na banza. To wannan yana ɗaya daga cikin tafsirin da aka yi wannan ayar. Wasu kuma suka ce wa ma'alal ladina yattaquna min hisabihim min shay'in. A sani hisabun kafirai baya kan al'ummar musulmi. Ma'ana kada ka yanke musu hukunci idan kaga suna baɗala, suna aikin da bai dace ba, kada ka yanke musu hukunci ka ce kawai 'yan wuta ne waɗannan. Hisabun su ba akan mu yake ba. Walakin zikira, abin da ake so ka yi shine ka dinga musu wa'azi. Kai kanka baka san cewa kai ɗan aljanna ba ne, ballantana kuma ka ce waninka ɗan wuta ne. Abin da ake so duk sanda ka ga wanda yake yin abin da bai dace ba, kada ka yanke musu hukunci. Kawai kai dai ka ce kai ta wa'azi har Allah maɗaukin sarki ya hukunci. Amma ka dinga yi musu hisabi ka ce waɗannan sun lalace sun ɓata, to wannan ba aikinka ba ne, in ji Allah. Wannan shine wata fassarar da wasu malaman suka yi, wallahu ta'ala a'lam. Allah ya ce wa zaril ladina takhadhu dinahum la'iban wa lahawan. Aka gaya wa manzo sallallahu alaihi wasallam cewa ka bar waɗanda suka riƙi addininsu a matsayin wasa da kuma ƙaramin wasa da babban wasa, ko kuma wasa da ake yi da jiki da kuma wasan da ake hutar da zuciya da shi. A wannan bayanin sa ya gabata a cikin ayar da ta gabata. To a nan wajen ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwan, abin da ake nufi da shi bautar gumaka. Ma'ana waɗanda suka riƙi addinin su wasa shine bautar gumaka, domin ba wani wasan da ya wuce ka je ka ɗauko abu ka sassaƙa shi, ka ƙera shi, sannan wai ka zo ka dinga bauta masa. Wannan ai wasa ne. To duk wanda addinin su haka ne, to babu shakka sun riƙi addinin su a lahawan wa la'iban. Don haka an yi wa manzo sallallahu alaihi wasallama umarni da ya kau da kai gaburansu, kada ya dinga kulawa da aikace-aikacensu da maganganunsu. Kuma aka yi manzo sallallahu alaihi wasallam umarni kada ya dinga cuɗanya da su, kada ya dinga jibinta al'amarinsu. Wa gharratuhumul hayatud dunya, waɗannan mutanen wanda suka riƙe addininsu a matsayin wasa, kuma rayuwar duniya ta riga ta ruɗe su, ta hana su yin shiri domin tunkarar lahira. Allah ya ce da manzo wa zakkir bihi an tubsala nafsun, ka dinga yin wa'azi da gargaɗi da alƙur'ani mai girma. Ma'ana ka dinga jawo ayoyin alƙur'ani, kana gaya musu, kana rerawa, kana gaya musu ma'anoninsu, dan an tubsala nafsun, kada a hana wata rai gabarin kuɓuta ranar gobe kiyama, ko kuma kada a halakar da wata rai A ranar gobe kiyama a azabtar da ita. Shine ibsal. Ibsal ma'anarsa shine a kuɓutar, wato a hana wata rai kuɓuta. Shine ma'ana manzo sallallahu alaihi wasallam an umarce shi ya dinga yin wa'azi da Qur'ani dan wa'azin nasa ya ratsa zukata, domin idan Qur'ani bai ratsa zukata ba da wa'azinsa, to babu shakka san zuciya da shedan da rudin duniya zai sa mutum ya tsinci kansa a yanayin da ba zai iya kuɓuta ba daga cikin hallaka. Bima kasabat, saboda abin da ransa ya tsururuta. Laisa laha min dunillahi waliyun, wannan ran ba ta da wani majibincin al'amari wanda ba Allah ba tabaraka wa ta'ala, ba ta da wani makusanci da zai jibinci al'amarinta, ba ta da wani mai taimako da zai taimaka wannan ran ta hanyar ba ta ƙarfi, wala shafi'un, kuma ba wani mai ceto da zai hana a azabtar da wannan rai idan ba ta yi abin da ya dace ba. Allah ya ce wa in ta'dil kullu adlin, hakan nan wannan rai idan aka zo ranar gobe kiyama bata wa'azantu, bata gargadu da alqur'ani ba, ya zama ga azaba tana gani karara, ta zo ta ce duk wani abu da ta mallaka za ta ba da shi domin a haffafa mata ko kuma a hana ta yin azaba. Allah ya ce wa in ta'dil kullu adlin, idan ta nemi ta ba da fansa da kowace irin fansa ce, la yukhadh minha, ba za a riƙi fansar ba ga wannan rai, ballantana kuma ba ta da komai ma a ranar gobe kiyama. Wannan yayi daidai da faɗin Allah da yake cewa wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wala yuqbalu minha shafa'atun wala yukhadhu minha adlun wala hum yunsarun. Dan haka za ta yi fatan duk abin da ta mallaka a duniya in ma tana da shi, a kawo a ce an ba da shi a hana ta azabar Allah, to kuma ba za a karɓa ba, saboda aiki ana yi ne a duniya, kuma su a duniya ba su yi aiki ba. Allah ka tsare mu. Shi yasa Allah ya ce ula'ika, wancananka su ne waɗannan da suka riƙe addinin Allah a matsayin wasa, kuma suka sake duniya ta ruɗe su, to su ne allazina ubsilu bima kasabu, su ne waɗannan da aka hallakar da su, aka hana su kuɓuta saboda dalilin abin da suka tsururuta na ɓatattun aƙidu, ɓata gari da kuma ayyuka munana. Waɗannan su ya zawo, su ne abin da suka jawo aka jefa su cikin hallaka. Allah ya ce lahum sharabun min hamimin, to suna da abin sha na wato na zafi, ruwan zafi wanda ya isa mutuƙa wajen tafarfasa. Idan sun nemi a basu ruwa da za su sha, to shine abin da ake basu. Kamar yadda Allah ke cewa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh bi'sa sharabu wa sa'at murtafaqa. Allah ka tsare mu. Idan 'yan wuta suka nemi taimako cewa suna so a basu ruwan sha, to yugathu, za a basu ruwan sha bima'in kalmuhli, da wani ruwa kaman man gelo. Idan aka kai, kafin ma a kai shi fuska, yashwil wujuh, yana zabtare fatoci na fuska. Shi sa Allah ce bi'sa sharabu, ba wani abin sha da ya muni kamar wannan. Wasa'at murtafaqa, matausasa ita ma ta yi muni. Allah ka tsare mu. To shine Allah yake cewa lahum sharabun min hamim, ruwan shan su waɗannan da suka riƙe addini abin wasa a duniya, duniya ta ruɗe su, ba su yi imani da Annabi Muhammad ba, ruwan shan su a cikin wuta idan sun shiga, Allah ka tsare mu, ruwan shan su shine ruwan zafi tafashashe, suna da shi. Wa azabun alimun, kuma suna da azaba mai raɗaɗi, bima kanu yakfurun, saboda kasance wasu suna ci gaba da kafirci, ba sa ƙaƙƙautawa a cikin kafirci. Wallahu ta'ala a'lam.
قل ندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين، كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران، له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا، قل إن هدى الله هو الهدى، وأمرنا لنسلم لرب العالمين. وأن أقيموا الصلاة واتقوه، وهو الذي إليه تحشرون. وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق، ويوم يقول كن فيكون، قوله الحق، وله الملك يوم ينفخ في الصور، عالم الغيب والشهادة، وهو الحكيم الخبير.
Har yanzu dai a cikin wato kafa hujja akan mushrikai, Allah madaukin sarki yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da ya kamata yayi idan an tsaye musu hujja, an gaya musu gaskiya, suka ƙi imani da ita, suka dage akan musu da kafiya akan abin da suke. To Allah ya ce da manzo, wa zaril ladhina takhadhu dinahum, qul nad'u kai ko qul nad'u min dunillahi ma la yanfa'una wa la yadurruna. Kace musu, shin yanzu ma dinga bautawa wani Allah? Duk dai wannan ana argument da su, ana jan hankalinsu. Su suna ganin cewa abu ne mai kyau a bautawa gumaka, amma manzo sallallahu alaihi wasallam da al'umma musulmi da duk wanda Allah ya shar'anta kirjinsa da gaskiya yana ganin wannan abu ne bata. To kuma ga hujjar da ake kafa musu cewa qul nad'u min dunillah ma la yanfa'una. Yanzu ku so kuke mu dinga bautawa wani Allah abin da ba zai amfane mu ba idan mun bauta masa, ba shi da wani amfani. Ai abin da yasa ake bautawa wanda ya cancanci a bautawa saboda amfanin da zai bayar idan an bauta masa. Wala yadurruna, kuma ba zai cutar da mu ba idan ba mu bauta masa ba. Gumaka idan ka bauta musu ba wani amfani da za su baka, idan baka bauta musu ba ba su da wata cutarwa da za su yi maka. To don haka me amfanin bauta musu? Allah maɗaukakin sarki da ya ce a bauta masa ya faɗi abubuwa na amfani da zai bamu. Ya ce ya yi nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sai ce mi alladhi ja'ala lakum al-arda firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. To kaga Allah komai yana da shi, shi ya sa mana sama a matsayin wato gini, wal arda firashan, ya sanya mana ƙasa a matsayin shimfiɗa. Daga cikin ni'imarsa da baiwarsa gare mu, wa anzala minas sama'i ma'an, ya fito daga ruwa daga sama, fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Wanda ya wannan ya cancanci abota masa. To ya za a yi abota wanda baya cutarwa baya amfanarwa? Ai kaga babu hankali a cikin nan. Yace wa nuraddu ala aqabina, kuma ya za a yi ku dinga kiran mu, ko so kuke mu koma a cikin bayan mu abinda muka bari shine shirka. Ba'da idh hadana Allah, bayan Allah ya riga ya shirye mu zuwa musulunci. To da za mu aikata abin da kuke so, mu dakata taku, to za mu zamo ne kallazi stahawathu shayatin, kamar wanda Shedanu suka bujirar da shi, suka hallaka shi, suka batar da shi fil ardi, a cikin ƙasa, wato suka sa shi yana cikin daji mai nisa, yana tafa gauniya, bai san yadda zai je ba. Hairan, suka bar shi yana ta ruɗani da fagauniya, ya zama ɓatacce, bai san ma inda zai je ba. To wannan shine kwatankwacin duk wanda ya ɓata, bai karɓi kalmar addinin musulunci ba. Wannan ɓataccen lahu ashabun, yana da abokai, yad'unahu ila alhuda, suna kiransa izuwa hanya madaidaiciya, suna kiransa izuwa shiriya domin su shiryar da shi. Suna ce masa itina, ka zo mana, ka dawo kan hanyar da muke ta gaskiya. Ba don komai suke kiransa ba sai saboda jin kai da suke nuna masa da kuma takaicin irin yanayin da yake ciki. Amma abin takaici, shi kuma baya amsa musu, sai zama ya hallaka. To wannan istifham da aka ce qul nad'u min dunillahi ma la yanfa'una wa la yadhurruna, istifhami ne inkari, ma'ana mu fa ba za mu taɓa zama kwatankwacin wancan mutumin ba. Don haka mu da ku, mu ne muke kiran ku zuwa hanyar shiriya, ku kuma kun zamo kamar wannan mutumin wanda allazi stahawathu shayatin fil ardi hayran. Sai Allah ya ce qul inna hudallah, ka gaya musu haƙiƙa shiriyar Allah wanda ita ce addinin musulunci, huwal huda, ita ce shiriya. Abinda ba addinin musulunci ba kuma bata ne, batan bakatantan. Wa umirna linuslima li gaya musu mu ɗin nan al'umman musulmi an umarce mu da mu miƙa wuya ga Allah ubangijin talikai, mu shiga addinin musulunci wanda shine addini yardajje a wajen Allah. To wannan shine abin da aka umarce mu. To shiga musulunci nan, wa anaqimus salata wattaqu. In kun shiga musuluncin, ku tsayar da sallah, sannan ku sa taqwa a cikin wato sha'aninku da mu'amalarku da Allah. Domin idan ka riƙe waɗannan abubuwan, sallah ita ce jigo a cikin aikace-aikacen gabbai, aikin jiki da ka sani duka babu wanda ya kai sallah. Domin as-salatu imaduddin, man aqamaha faqad aqama ad-din, wa man tarakaha faqad taraka ad-din. Shi kuma aikin zuciya fa, jigo a cikin aikin zuciya shine takawa. Dan haka an yi mana umarni da mu shiga musulunci, kuma an yi mana umarni da dukkanin aikace-aikacen musulunci, da aiki na gabbai da aiki na zuciya. Sai aka faɗi shugabannin aikace-aikacen, shine sallah da tsoron Allah. Wa ana qimus salata wattaqu. Allah ya ce wa huwa allazi ilaihi tuhsharun. Allah shine wannan da izuwa gare shi za a tashe ku ranar gobe kiyama, ba izuwa waninsa ba. Ranar kiyama ba a magana waɗancan gumakan da wanda suka bautar da waɗanda aka bauta wa, dukkaninsu suna cikin ɗimuwa ranar gobe kiyama. Don haka zuwa ga Allah za a tashe ku, Allah zai saka muku daidai da ayyukan da kuka yi. Wa huwa allazi khalaqa as-samawati wal ard. Allah shine ubangijin nan da ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai, kuma yana tsaye akan al'amura. Ba wani abin da yake wakana a cikin sammai da ƙasai face da saninsa da ikonsa da huwacewarsa. Allah ya halicci sammai ɗin nan da ƙasai bil haqqi, da gaskiya, ba da ƙarya ba. Allah ya halicce su, ya halicci sammai da ƙasai ɗin nan domin mutane su dinga kai kawo, suna yin tadabburi a cikin malakutu samawati wal ard, wato mulkin sammai da ƙasai, domin su kafa hujja da dalili a bisa halittar sammai da ƙasai, su kafa hujja akan cikar ƙudurar Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya ƙirƙire su, kuma su kafa hujja da halittar sammai da ƙasai ɗin nan a bisa cewa Allah guda ɗaya ne. Wa yawma yaqulu kun fayakun. Har ila yau dai Allah ya ƙara umartar manzo sallallahu alaihi wasallama cewa ya tuna lokacin da Allah Maɗaukakin sarki zai ce da abubuwa kun, ko da wani abu daga cikin abubuwa ya ce masa kun, kasance.
Fayakun, sai ya kasance. Ko kuma a'a, ranar kiyama ne za a ce da halitta ƙumu, ku tashi, fayaqumu, sai su tashi. Allah ya ce qauluhul haqq, faɗin Allah gaskiya ne kuma zai wakana babu makawa. Walahul mulku yawma yunfakhu fis sur, Allah mulki nasa ne shi kadai a lokacin, ba wani wanda zai da'awar mithqala habbatin min khardalin min mulki a ranar gobe kiyama sai Allah. Dan haka Allah mulki nasa ne yawma yunfakhu fis suri, ranar da za a yi busa a ƙaho, ranar da za a umarci mala'ika Israfilu a ce ya yi busa, wanda da wannan busan ne za a raya matattu wanda suka mutu, a taso da su, a busa musu rai. Wannan kuma ita ce busa ta biyu wanda kowane rai zai koma zuwa jikinsa, za a tashi. To a wannan ranar babu mulki hakikatan, babu mulki majazan, sai wajen Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai. Alimul ghaibi wash shahada, Ubangiji shine masanin gaibi kuma shine masanin abin da yake fili. Allah shine masanin fai da ɓoye. Wa huwal hakimu, Allah shine gwani mai azanci. Allah shine hakimu wanda yake da gwaninta a cikin ayyukan da yake yi. Don haka ƙarar da mutane da yi da zai yi da kuma raya su da zai ƙara yi, akwai hikima a cikin wannan. Alkhabiru, Allah shine masani, ya san duk abubuwan da suke ɓoye, ya san abubuwan da za su wakana a ranar tashin alkiyama, kamar hisabi da kuma sakamako wanda za a ce ‘yan aljanna su tafi aljanna, ‘yan wuta su tafi wuta. Allah ya samu na aljanna. Wallahu ta'ala a'lam.
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصنامنا آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من
والأرض.
وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين.
A cikin wannan aya ko kuma wannan sura ta Hijajul Mushrikin, Allah maɗaukakin sarki ya kawo kissa Annabi Ibrahim shi ma da fafatawar da yayi da shugaban mushrikai da kuma gungun mushrikai na al'ummarsa. Hikimar kawo wannan kissa a cikin wannan sura shine su mushrikan Makka suna raya cewa su suna kan milla da addini na Annabi Ibrahim, kuma gashi suna bautawa gumaka. Kuma Annabi Ibrahim a tarihinsa shine farkon wanda ya fara kakkarya gumaka, ya yi fatali da su, ya barranta daga gare su. Ma'ana, idan su mushrikan Makka suna ganin cewa su Annabi Ibrahim suke bi, to kamata yayi su bi Annabi Ibrahim a cikin aƙidarsa ta ƙin shirka da mushrikai da kuma ɗayanta Allah guda ɗaya. Allah ya ce, wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara, ka tuna lokacin da Annabi Ibrahim ya gaya wa babansa Azara. Wasu malamai suka ce wannan laƙabi ne nasa, amma sunansa Tarahu ibn Nahur ibn Sharuh ibn Abir ibn Falikh ibn Arfakhshaz ibn Samin ibn Nuh. To dan haka wannan magana tana nuna cewa baban Annabi Ibrahim ne wanda ya haife shi, kamar yadda shi Shehu Abdullahi a cikin waƙoƙinsa yake cewa walau nafa'at qurba faqat fihi marada Abu Talibin ammun nabiyyi wa taraf. Da a ce kawai kusanci da nasaba shi yake sa mutum ya samu rabauta, to da Abu Talib da Tarahu baban Annabi Ibrahim da ba su hallaka ba. To don haka shi a wajen mawallafin wannan littafin, wa idh qala Ibrahim li abihi Azara, babansa dai mahaifi. Kuma nassin ma Qur'anin kusan abin da yake nunawa kenan. Amma wasu malamai sun tafi akan cewa baffansa ne, dan uwan babansa ne, domin shi babansa sunansa Tarahu, shi kuma wannan sunansa Azar. To kaga kamar dai da shi Shehu Abdullahi ya faɗa, yace laƙabinsa ne Azar, abban sunansa Tarahu, ya haɗa tsakanin maganganun biyu. Wallahu ta'ala a'lam. Yace atattakhidhu asnama naliha, yanzu ka dinga riƙan gumaka a matsayin iyayen giji kana bauta musu. Wannan istifhami ne na taubihi, muzantawa. Yace inni araka, haƙiƙa ni ina ganin ka gani na zuciya da gani na ido, dukkaninsu ganin ina maka, wa qaumaka, da kai da mutanenka, fi dalalin mubin, ina ganin ku akan bata mabayyani kuke. Domin wanda baya ji baya gani, tsakaninsa da allantaka akwai wato wawa keken gibi da nisa mai yawan gaske. Ba wanda ya cancance ya zama Allah sai wanda yake ji yake gani. Amma su waɗannan gumaka ba sa ji ba sa gani, ta ya za su zama iyayen giji? Allah ya ce wa kadhalika, kamar yanda muka nuna wa Annabi Ibrahim bata na babansa da bata na mutanensa, to haka nan nuri Ibrahima, muke nuna wa Annabi Ibrahim, yana gani da idansa kuma yana gani da basirarsa, yana ganin malakutar samawati wal ard, wato mulkin Allah maɗaukakin sarki da abubuwan mamakinsa wanda suke cikin sammai da ƙasai, domin ya kafa dalili da waɗannan abubuwa akan ɗayantakar Allah tabaraka wa ta'ala, waliyakuna minal muqinin, kuma dan ya kasance a cikin masu sakankancewa da waɗannan abubuwan a cikin hissinsa da iliminsa. An rawaito cewa an kafa wani dutse, sai aka yaye shi gabarin sammai har sai da ya ga al'arshi da abin da yake koma bayansa da abin da yake cikin haka na daga abubuwan mamaki. Aka ce har sai da ya ga gidansa a cikin aljanna. Sannan abin da ya shafi ƙasa aka yaye masa har sai da ya ga can ƙarƙashin ƙasa da abin da yake cikinsu na abubuwan ban mamaki. To wannan dai malamai ne suka ƙara bayani, amma dai Allah ta yi malakuta samawati wal ard. Falamma janna alaihi al-layl, yayin da Duhun dare ya zo ya riski Annabi Ibrahim. To wannan ana ƙara bayani na abubuwan da Allah yake nuna Annabi Ibrahim na malakutus samawati wal ard. To a cikin kasancewarsa yana cikin wannan ni'ima da Allah yake ni'imta shi da ita na ganin malakutus samawati wal ard, ra'a kaukaba, sai ya ga wato a tauraro. Wannan tauraron wasu suka ce Zuhra sunanta. Kala, sai Annabi Ibrahim ya ce da mutanensa, to a cikin mutanen nasa akwai masu ilimin taurari wanda suna bautawa gumaka kuma suna bautawa taurari. Sai ya so ya shiryar da su izuwa hanya da za su bi su kafa dalili da ita domin su san ubangijinsu, su bi hanya ta gani ingantacciya wanda idan suka bi wannan hanyar babu wata taba ba za su gane Allah. Don haka a nan wajen malamai suka ce wannan muhawarar da aka yi da Annabi Ibrahim da mutanensa, Annabi Ibrahim a rashin sani yake faɗar wannan, ko kuma a'a yana kafa dalili ne da waɗannan abubuwan domin ya jawo hankalin mutanensa domin su bauta wa Allah. To don haka wanda suka tafi cewa eh ya tafi fafur neman gaskiya yake, sun tafi akan cewa akan rashin sa neman gaskiya da yake. Kamar yadda mutum yana neman gaskiya zai ɓata lokacinsa, in dai da gaske kake to sai Allah ya nuna ma gaskiyar. Kamar Salman al-Farisi, muka duba tarihin Salman al-Farisi, ba irin addinin da bai bayyana neman addinin gaskiya, amma a ƙarshen lamari sai Allah ya haɗa shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasu mutane suka ce a Annabi Ibrahim fa ba irin wannan ba ne, daman shi yana kan milla, annabi ne da Allah ya haska masa gaskiyar, don haka ba irin wannan neman gaskiyar yake ba. To in haka ne, me yasa ya ce da tauraro, ya ce da wata, ya ce da rana, haza rabbi, wannan shine ubangiji na? To malamai sai suka ce abin da yasa ya ce haka ba ya faɗa ba ne imanan wa i'tiqadan, a ya faɗa musu ne wannan shine ubangijin nawa da kuke rayawa, ma'ana ku a ganin ku wannan shine ubangijin nawa, yana jan hankalinsu ne. Don haka malamai suka ce ya taho da mutanensa ne domin ya ja musu hankali har ya a ƙarshen al'amari ya nuna musu ubangijin da ya cancanta su bautawa. To da ya ga tauraro sai ya ce wannan shine ubangijin nawa da kuke cewa haza rabbi ala za'amikum absarayawaku. Falamma afala, to sai tsaya har sai da wannan tauraron ya gushi. Kala sai ya ce la uhibbu lafili, ni ba na son masu gushewa a matsayin ubangiji abun bauta. Duk wanda zai gushe aiko ba zan riƙe shi a matsayin ubangiji ba, domin ni da shi ɗaya ne, ni ma wata ran za a zama ba ni. To ya za a yi mu da mu, ni da ubangiji ya zama ba ni nan? Ai ba zai yiwu ba. Ba yanda za a yi mai gushewa ya zamo ubangiji, domin ubangiji canjawa ba ta zuwa masa, domin shi ne yake canja sha'anin kaunu gabaki ɗaya. Falamma ra'al qamara, to bayan an yi condemning ɗin tauraro, yanzu ba a maganarsa, sai aka tafi mataki na gaba, shine matakin abin da ya fi a kaukabu girma, shine kamaru. Yayin da ya ga wata bazighan ya bullo, kala sai ya ce da su haza rabbi, wannan shine ubangijin nawa da kuke rayawa. Domin a cikinsa akwai masu bautar gumaka da kuma masu bautar wata, kamar yadda can akwai masu bautar gumaka da masu bautar taurari. To duk su ma sai aka taho ta ɓangaren su. Yanzu ku wannan da kuke rayawa shine ubangijin? Falamma afala, yayin da shi ma watan ya faɗi, qala la illa falamma afala qala la illam yahdini rabbi, sai ya ce idan fa ubangiji na bai shiryatar da ni ba, ya tabbatar da ni akan shiriya ba, la akunanna minal qaumi dallin, lalle zan kasance a cikin mutane batattu. To wannan yayi jirga waye da kamar wanka Akan mutanensa cewa su masu bautar wata batattu ne. To duk wannan abin bai musu amfani ba, sai aka zo wanda ya fi kowannen girma. Allah ya ce falamma ra'a shamsa bazighatan, yayin da Annabi Ibrahim ya ga rana ta bullo, qala hadha rabbi, sai ce wannan, bai ce hadhihi ba. Ka san wannan a Larabci akwai abin da yake nuna namiji, akwai abin da yake nuna mace. Mu kuma a Hausa idan abu namiji ne za mu ce wannan, idan abu ne mace ne za mu ce wannan, duka ba bambanci. To me yasa Annabi Ibrahim bai ce hadhihi ba? Saboda yayi la'akari da labarin mubtada din. Labarin mubtada muzakkar ne, shine rabbi. To an yi la'akari da labarin mubtada, shi yasa aka ce haza rabbi, wannan shine ubangijin na da kuke rayawa. Haza akbar, to wannan ko yafi girma, yafi tauraro girma, yafi wata girma. Falamma afalat, yayin da rana ta faɗi, ya zama na ba su da wata hujja. Ƙala, sai Annabi Ibrahim ya fito ƙarara ya ce musu, ya qaumi, ya ku mutane na, inni bari'un mimma tushrikun, haƙiƙa ni na kuɓuta, na barranta kaina da abin da kuke haɗa Allah da waninsa a cikin bauta, na daga abubuwan kaunu manya-manya wanda Allah ne ya farar da su, wanda dukkaninsu suna buƙata izuwa mai fararwa, izuwa mahalicci, wanda wannan shine Allah. Yace inni wajjahatu wajhiya, haƙiƙa ni na fuskantar da fuskata izuwa bautar Allah. Don haka wajen bauta na yi ikhlasi, na tsantsanta bauta lillazi fatara samawati wal arda, ga wannan da ya kirkiri sammai bakwai da ƙasai bakwai, wanda shine Allah. Hanifan, ni ɗin nan da kuka gani, na kasance ina cikin halin karkata daga kowane irin addini zuwa miƙaƙƙen addini. Dan haka ni ba hanafe ne, in ji Annabi Ibrahim. Wa ma ana minal mushrikina, ni kuma bana daga cikin mushrikai masu haɗa wani bauta da Allah a cikin bautarsu. Dan haka su mushrikai idan addinin Annabi Ibrahim suke bi, to su sani yanzu Annabi Ibrahim ba mushriki ba ne. Annabi Ibrahim musulmi ne kuma ba hanafe ne. To dan haka dole su dawo su bi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake kai, wanda shine addinin musulunci. Wallahu ta'ala a'lam. Za mu sa aya nan, abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillah. Na'am. Eh, ai suna da yawa orientalist din. Akwai irin su a Philip Hitti, shi ma ya rubutu da yawa. Akwai Winsik, akwai Carl Brockelmann, ga su nan da yawa. In kana son ka kama wani zubin, in kana son ka samu ɗabi'a ta yawan bincike da haƙuri wajen karatu, to wani zubin fa sai ka bi ta hanyar su, saboda su da gaske suke. Mutum sai awa 20 a rana yana karatu, awa 20. Wasu kuma duk samma'una lil kazibi ne. Dan su wannan addinin ai Allah ne kaɗai yake riƙe da shi. Da ba dan addinin Allah ba ne, ai da tuni an gama da shi. To amma sai sun gama yin sa, abubuwan da za su yi duk sun yi abin nan ɗinsa, sai Allah maɗaukin sarki ya bullo musu da wani abin nan, wani ɓangaren. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kulli walau kariha al mushrikun. Allah ya tabbatar da mu a cikin addini. Subhanakallahumma wa bihamdika. A boda ta Nijar ko kuwa? Da okay. To akwai ladanin wannan masallaci a to akwai ladanin wannan masallaci, sirikinsa Allah ya masa rasuwa a boda can wajen Lagos. A sashi addu'a, Allah madaukin sarki ya gafarta masa. Allah ya sa ya huta. Allah ya sa yana daga cikin wanda aka yanta su kafin rasuwarsa a cikin wannan wata mai alfarma. Akwai kuma wata baiwar Allah, ita ma tana jin karatuttukan nan da ake a masallaci.
Ta ce tana buƙatar 'yan uwa musulmi su saka ɗanta a cikin addu'a, ya bauɗe, Allah ya dawo da shi kan hanya madaidaiciya. To Allah ya dawo da shi kan hanya madaidaiciya. Duk 'ya'yan al'umma musulmi wanda suka bauɗe, Allah ya dawo mana da su hanya madaidaiciya. Allah ka shiri 'ya'yanmu, Allah ka daidaita su, ka tabbatar da su a cikin hanya madaidaiciya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.